Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
To ai daga ciki na fito, kuma ba uban da isa ya mai da mu sai dai mu tafi da Tinubu. Mu je ni ne. Soja ne na gama shekara 11 na yi, duk inda ake faɗan nan babu inda ban je ba. Shi Christopher, bari cire glass ɗina, ya san na san shi. Tare shi muka yi tiyata a Maiduguri.
Christopher Musa.
Kwarai da gaske, ya san warkar warkar, na san shi wallahi. Shi ya canza bai da tana a daina yayi. Ya san ni, na san shi. Ha, mu za ga wani daji, tsoron dajin muke yi. Mu za ga wani daji.
Ba irin ku masu maganan nan tace tace an ce Mai da ku.
Ba za mu fasa faɗa ba. Eh, of course, amma in za mu tafi da Tinubu, kafa ta kafar Christopher, kuma kafar Christopher kafar Tinubu. Ai shugaban kasa ba akan ta ba ka fara shiga daji ba. Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, da shi aka shiga daji aka fafata. Shugaban ƙasar nan tamu Chadi, da shi aka tafi aka fafata har aka harbe shi. Muna daji lokacin da ya musu. Idris Deby, shugaban ƙasar yana Chadi. Da aka a shiga daji gaba ɗaya, da ni da Tinubu da shi Tinubu, dukkanin gwamnonin mu na APC. A of course mana, ba da shi wannan Idris Deby ɗan shi ba soja bane. Ai mu jagora ya ce ya na yan Kwankwasiya ne tsokana, amma idan ka taɓa fa sai ka ji mu. To suna ya usula naka ka zama professor, ina taka murna, ka riƙe mutuncin ka, ka zauna lafiya. Amma wallahi ba professor ba, ko barbushe ce kai ka shiga gonan mu, na rantsa da Allah sai mun jijjige teburin kasiya.
Barkanmu da kasancewa tare a daidai wannan lokaci. Muna tare da ɗaya daga cikin fitattu a matasa na siyasar arewacin Najeriya, kuma ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Aminu Abdullahi Warkal. Honorable, muna maka lale maraba.
To Mala Amiru, masu AFM da dukkanin al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Jama'a, assalamu alaikum.
Tare da Aminu Abdullahi Warkal, babu buƙatar a yi maka wata gabatarwa domin a fita kake a wannan harka. Wai me yake damun Najeriya ne a wannan lokaci, Warkal, a irin abin da kake gani?
To, ka san ita Najeriya kala kala ce. Mu a Najeriya muna fama da bandit, muna fama da bad governance, muna fama da corruption, muna fama da tsadar rayuwa. A wannan Najeriya tamu, waɗanda suna rayuwa suna biyan kuɗin wannan rayuwa. Za su yi noma sai sun biya kuɗin noma, za su yi kiwo sai sun biya kuɗin kiwo, za su fita su je su kasuwancin su na yau da kullum sai sun biya 'yan ta'adda, sun biya mutanen banza, sannan za su je su yi wannan rayuwar. Ga irin wannan Najeriya shi yasa muka ga dacewar jam'iyyar APC tun daga matakin sama har ƙasa ta gaza, zo a kore ta, kawo mutanen kirki nagartattu waɗanda ake ganin za su iya.
A kori APC?
Of course.
Akwai masu iya korarta?
Akwai mana, talakawan Najeriya. In sun ga dama su kori APC, in sun ga dama su bar Tinubu, in ya gama ya ɗau kujera ya ba da Tinubu ko ba ɗan shi. Mu dai ba mu da ɗaya daga cikin wanda yake fama da problem. Inda nake, alhamdulillah, iya bakin ƙoƙari za mu tsara rayukanmu, mu tsara dukiyoyinmu, ba za mu bari wani ɗan iska ku tayar iska zo ta kashe mu ba. Qur'ani kuma ya faɗa mana dama, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu kai wala tulqu bi aydikum. Za ka gyara mu inda muke rayuwa ba mu da wani problem, ko Tinubu ya ci gaba ko Tinubu ya gama ko ma menene, mu alhamdulillah mun gode wa Allah. Qur'ani kullum yana gaya mana wala tulqu bi aydikum, kada ku je ko ku kusanci inda za a kashe ku. Alhamdulillah, inda muke we are doing very good, amma muna ganin cewa majority a kaso 100, 97% na 'yan Najeriya suna cikin masifar kuncin talauci, tashin hankali da razani da firgici. Yau za ka fita baka san za ka dawo ba. Za ka je siyan kasuwa, abin da ka siya yau ₦10,000, ka iya koma ka shi 1,200.
Ya kusa zama tarihi, Warkal.
Ba zai zama tarihi ba.
Ka ji maganar Tinubu ta ranar dimokuraɗiyya.
Amma ka ji magana shi kuma ta Disamje a jiya din da na ga bankin da suke ba da lamuni, IFM, suke magana cewa dole ne a ƙara wa 'yan Najeriya, ƙaƙaba masu sabon haraji akan man fetur da raka kafafen sadarwa. Magana da tabbatar maka nan gaba ko amarya aka maka, maybe kafin ka hau inda ya dace wannan amarya, maybe sai ka biya wata haraji. Domin duk mutumin da yake ganin cewa duk irin bala'in da masifar da ake yanzu is not enough, a yi ƙoƙari a kawo abin da za a sauƙawa 'yan ƙasa. Duk ƙasashen duniya da ƙasar su ci gaba, tun da kan United States of America, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Australia, China da sauran wannan manyan ƙasashen, akwai abin da suka yi subsidizing domin ƙasar su samu sauƙi. Ɗaya daga cikin abin da kasa ba su subsidy shine akwai transportation, akwai health, akwai electricity, akwai water, akwai life insurance. Amma mun babu wani abu da ya kasancewa yana da subsidy a Najeriya. Ba ma magana suke su su rage ba, magana suke su ƙara, su musguna, su bakanta. A in ka ce a zo a ci gaba, kaga kai Najeriya ka daban, Najeriya mutane daban. Yanzu mutanen da suke Katsina, Zamfara, kaga su 'yan Najeriya su daban.
Na Katsina da
A Katsina da Zamfara, Sokoto da Kebbi, ai su Najeriya su daban.
Mu nan Kano abin da ya ɗan yakata mu daban, su kuma Lagos daban, domin ana wani mulki ne wanda an ware wani yanki su suke amfana, wani yankin ba su amfana. Mu Allah ya taimake mu a jihar Kano, tun zamanin yara kakanni Kano Allah ya roƙa mata, bayan Allah su roƙi Kano, Allah ya tsare ta da dukkan masifa da zai zo. Bai ta tsina ya zo ya gama, Boko Haram su zo sun gama, duk wani azalimi da wani bala'i baya zuwa jihar Kano, in ya zama ba zai lasta ba. Amma kana kallon mutanen Katsina, noma za su sun biya haraji. Yanzu ta wuce ma maganar wai su biya ma harajin. Kalli bidiyo da ranar Allah ta'ala ana fyaɗe, ana zina da yayansu. Sai wannan sai ka ce masu ka zaɓi APC, dan Allah su je zaɓi APC.
A cikin nan Warkal, harkar janar ɗin can Rabe wanda ya mutu a hannun 'yan bindigan nan ya tada hankalin mutane, ana ta magana.
Dan Allah ina roƙon. O sam sam, bai ta min da hankali wani.
To me yasa?
Because ni mai soja, wannan abu ne wanda mun san cewa za mu mutu. Kasan mu ce muka yi aiki, muka rantse za mu kare ta at all cost. Ko mun yi ritaya ko muna aiki, we are always expecting it. We expect the worst as a soldier. Rabe ya mutu, mana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa. Me outcome ɗin na mutuwar Rabe ni shine abin da ya dame ni. Matarsa, iyalansa da al'ummar gari. Idan the world major general za a kashe shi a hannun 'yan ta'adda, to kai sai an faɗa maka wannan gwamnatin ta gaza? Da an sa ba sai an faɗa maka ba. Sai muka ce idan 'yan Najeriya sun ga dama, ga su ga Tinubu nan, su ƙara zaɓar Tinubu. In Tinubu ya ga dama ya canza kwasu ɗin Najeriya ya yi kai har ya koma ga Allah. Zaɓar sa aka kuma zaɓe ne zai kore shi.
Ci gaba da caccakar kamar gwamnati haka misali, Warkal.
Tsoron ci gaba da ni?
An ce kuma yan social media duk za a kwashe ku a watsa ku cikin sojan.
To ai daga ciki na fito, kuma ba uban da isa ya mai da mu, sai dai mu tafi da Tinubu. Na je ni ne soja ne na gama shekara 11 na yi, duk inda ake faɗan nan babu inda ban je ba. Shi Christopher, bari cire glass ɗina, ya san na san shi, tare shi muka yi tiyata a Maiduguri.
Christopher Musa?
Kwarai da gaske, ya san Warkar, Warkar ya san shi wallahi. Shi ya canza bai tana a daina yayi, ya san ni na san shi. Ha, mu za ga wani daji, tsoron dajin muke yi? Mu za ga wani daji
Ba irin ku masu maganan nan tace tace an ce Mai da ku.
Ba za mu fasa faɗa ba. Eh, of course, amma in za mu tafi da Tinubu, kafa ta kafar Christopher, kuma kafar Christopher kafar Tinubu. Ai shugaban kasa ba akan ta ba ka fara shiga daji ba. Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, da shi aka shiga daji aka fafata. Shugaban ƙasar nan tamu Chadi, da shi aka tafi aka fafata har aka harbe shi. Muna daji lokacin da ya musu. Idris Deby, shugaban ƙasar yana Chadi. Da aka a shiga daji gaba ɗaya, da ni da Tinubu da shi Tinubu, dukkanin gwamnonin mu na APC. A of course mana, ba da shi wannan Idris Deby ɗan shi ba soja bane wannan captain Mama, da shi aka shiga yi aka rabu uban ya mata dan ya taking over. Da aka mu zo mu tafi daji da mu da Christopher da su Matawalle mai gidana da su Tinubu da su Nuhu Ribadu da dukkanin gwamnonin nan, mu shiga daji mu tabbatar cewa mun corona 'yan ta'addan. In ba haka ba kuma to kaga ba inda zamu je. Mun yi namu, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama.
Warkal, mu sauko Kano.
Na'am.
Ana ta farke muku laya. Na ji Sunusi Bature yana cewa Kwankwaso har yanzu yana sharɓar roman demokaradiyya a gwamnatin Abba. Ya kaji irin waɗannan abubuwa?
To ka san Qur'ani kullum shi yake koya musulmi rayuwa. Kokari yake dragging din attention din Kwankwaso, domin gwamnatinsa ta ɗauko gangara faɗuwa wanwar.
Wace gwamnatin?
Wannan gwamnatin ta su ta falle ɗaya, kuma alfarmar Annabi da Qur'ani, Kwankwason da ya kafa ta sai ya rusa ta. Da haka maganar ko ya ce Kwankwaso na roƙon roman demokuraɗiyya ko baya roƙa, ni da nan na ga cewa is not professional at all.
Shiwa?
Shi Sunusin, as professional as responsible, idan zaka zo kai laying allegation, sai ka figure the amount, the date, the account number, the tracking ID. In kwangila ce, ga wanda aka ba, ga kamfanin, ga tanda, ga ran da aka buga ta. Wani abin da ya kamata ya zo ga mutane, ba zai soki burutsu ba.
Ya ce ba ko a watan Mai an tura wa Kwankwaso abubuwa.
To sai ya ce- Listen up. Sai ya ce ga abin da aka tura jagora a account kaza, rana kaza, ga watan kaza, shikenan, simple as ABCD. Kuma idan an tura Kwankwasa faɗuwa kai ba shi gaba Kwankwason ba, shi Sunusin nawa ka aka ba Kwankwasiyar, nawa ya ɗauko, me ya siyar kafin Kwankwasiyar, me yake da shi kafin ya shiga wannan gwamnatin, me yake da shi yanzu, ne ya samu a cikin gwamnatin? In an ba shi ya amfana ba balle Kwankwaso, shi ya amfana balle Kwankwaso. Da haka da kanan har Disamba an za a ci gaba da kanan har 29 May, lokacin da za a rantsar da Kwamar Amina da Salamu, idan ana ba Kwankwaso batar a gwamnatin na ya ba laifi bane ba.
Wai kwamarar ɗin nan ya ma karɓi ne wa?
Yau aka tallata Abba balle Kwamar.
Ha, to me ya tallata Abba?
To ai shi to wanda ya ciya maso biyu, ya kwamishina na State Affairs, ya je kwamishina a National Assembly Commission, aka zo aka tallata wanda ya kwamishina ya fiye ɗaya ne. Ka kalli kwamar, ka kalli jina baka
Ai kai yanda kake da confidence ne kana
To ai mun Kwankwasiya ce confidence din mu ai. As long as Kwankwasiya tana raye, Kwankwasa na raye, wanda ya kada Malam Ibrahim Shekarau a lokacin da ya shekara 8 a jere. Allah ya kawo waɗannan zabaniyawa samarin Kwankwasiya, muka zo muka hambar da Shekaru duka ɗaya, muka ba gwamnatin Kwankwasiya. Gandu zai zo ya shekara 8 yana mulkan mu, muka zo muka hambar da shi, muka ɗauko Injiniya Abba Kabiru su Kaura Aminu Salam muka kafa su.
Muka kafa sanatocinmu guda biyu, muka kafa 'yan majalisun da muka kafa na tarayya. Wannan Allah da ya bamu wannan nasarar yana nan. Jagoran da ya jagoranci wannan yaƙin, Allah bai ɗauke abinsa ba, ya raya shi lafiya lauyaran kan mu kuma da rikon na aikin dukkanin mu ga muna nan ko gizo. To and so what?
Shekarau ma yana raye har yanzu.
To da Shekarau da
Kaji Sule ya Usule yana fatattaka.
Ya burge na ai, mutumin kirki. Ya ce daman tsoro yake je shiga harkar mu. Ai malaman Laraba suka ce iza na qattan nasan na kaduka, sai suka ce wa iza taraktukum tarakuka. Ka riƙe mutuncin ka, ba ruwanmu da kai. Ai mu jagora ya ce ya na yan Kwankwasiya ne tsokana, amma idan ka taba fa sai ka ji mu. To suna ya suna naka ka zama professor, ina taka murna. Ka riƙe mutuncin ka, ka zauna lafiya. Amma wallahi ba professor ba, ko Barbushe ce kai ka shiga gonan mu, na rantsa da Allah sai mun jijjige teburin ka a siyasa.
Warkal, kana takara, ya kamata ka iya baki.
An kya iya bakin ba za a iya ba.
Kar a zo a yi rubdugu a kan ka, Gwale.
Ina rantse maka ga Allah in dai An ba wani ruwa, to waya ruwan gwamnan injiniya Abba Kabiru Yusuf da za mu buga takara da shi da Garba Kuɗi so da mai rigar fata shine a ruwa.
Kai ne a ruwa.
Waɗannan countdown out, na ci zaɓe na ranar zaɓe albarkacin Annabi da Qur'ani. By now zaka ji kai kanka sai ka sanar cewa Aminu Abdullahi ya kada mai gina injiniya Abba Kabiru Yusuf a mazaɓar so.
Gwamna Warkal.
Na kada shi a mazaɓarsa ta Diso, na kada shi a Gwale, na zama ɗan majalisar jiha albarkacin Annabi da Qur'ani.
Wai mafarki kake ko reality ne abin da kake faɗa, irin da gaske kake?
Idan ma mafarki nake, ai ba laifi ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruqya salihin haqqun, mafarkin mutanen gaskiya nagarta mutane daidai ne. To ko mafarki ne, to wannan abin zai tabbata a zahiri. Kaga kwantar da hankalin ka Ayiru, zaɓe na ci shi an gama, na kada Abba a Kano gaba ɗaya, ba ma Gwale ba. Warkal ne yake takara.
Warkal, muna godiya.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.